Da jam'iyyarsa da kuma sauran batutuwan siyasa a nan jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. To, wannan shiri namu a yau za mu ɗora ne daga inda muka tsaya, wato mu samu ci gaba daga tattaunawan da muka yi a wancan lokaci. A ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDM, Injiniya Bashir Ishaq Bashir, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Abubakar Muhammad General, nake fatan jagorantar wannan hira ta sa'i guda, wanda kuma kai tsaye ba tare da mun ɓata lokaci ba, injiniya, kamar yadda na yi shimfiɗa cewa a baya ka yi magana dangane da tarihin rayuwarka da gwagwarmayar da aka yi na neman ilimi a nan gida Najeriya da ma a ƙasashen ƙetare, inda kuma muka tattauna akan batu na ƙudurori na takarar gwamna da ka fito bayan ka ci zaɓe na cikin gida, wato zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar ka ta PDM. To, a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a wancan sati. Zan baka buɗaɗɗiyar tambaya domin watakila kai ka san me ka tsaro dangane da abubuwan da za ka ilmantar da masu sauraro a kai dangane da jam'iyyarka da kuma takarar da kake yi. Daga ina za mu fara?
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi hattama a wancan zama da muka yi da kai, alfarma dama da na nema shine a sake ba mu wani lokacin, domin a cikin abubuwa guda shida ko bakwai da muka lissafa, wanda su ne ginshiƙin abubuwan da muke so za mu yi na zaman lafiya da harkan ilimi da harkan noma da harkan kasuwanci da harkan lafiya da kuma harkan ba da wutar lantarki da kuma shiri da muke da shi na musamman na dawo da martabar ma'aikatan gwamnati. A wancan lokaci kaɗai mun iya yin magana ne akan maganar ilimi kaɗai. Saboda haka da yau na so mu yi magana akan harkan ba da wutar lantarki ko kuma shirin da muke da shi na harkan bunƙasa noma. To amma na yi ɗan tattaki, na yi ɗan zagaye, wanda wannan tattaki ya sada ni da iyayenmu mata, musamman a karkara. Sai na ga yana da kyau mu ɗan canza abin da muke so mu ɗora a kai yanzu, mu yi magana akan harkan kiwon lafiya, domin ita ce uwar jiki. In babu ita, duk wani abu da za a yi ba za mu iya ɗora shi a kai ba. So watakila yau za mu iya tattaunawa akan matsalolin da muke da shi na harkan kula da lafiya, kiwon lafiya, da kuma irin ƙudurin da muke da shi da abubuwan da muke ganin ya kamata a yi domin a yi maganin waɗannan matsaloli, kuma wanda insha Allah in muka samu nasara muna ganin za a tabbatar da shi.
To, idan aka kalli ɓangare na lafiya, abu ne mai faɗi, kuma musamman mata da ka fara magana a kansu, kusan diman da'iman su suka fi kowa ɗaura hannu a ka ta wajen maganganu na ƙorafe-ƙorafe cewa in suka zo haihuwa babu kayayyaki, kuma sai ka ji gwamnatoci ana ta cewa ai akwai kayayyaki kyauta a asibitin na haihuwa da sauransu. Idan ka kalli kuma ɓangare na al'amuran ƙananan yara wanda su suke kula da su, kullum abin tausayi za ka je ka gansu jibge a asibiti. Shin irin wannan abubuwa na alƙawarruka da ake yi wanda babu tabbatuwarsa a ƙasa sai a takarda, irinsa za ka saka a gaba, ko kuma wani abin da za a ce an gani, an taɓa, an tabbatar da shi, ba surutu ko hayaniya ba?
To, ka san kamar yadda na maka bayani a wancan lokaci, mai kaman zuwa kan aika. In ka tsaya ka duba tsarin ko kuma bayanin da na maka a wancan lokaci, mu tsarinmu ba na zuwa mai kushe ba ne ko mai hasada ga sauran gwamnatoci da suka wuce. Ina sake jaddadawa cewa gwamnatoci da suka wuce sun yi abin a yaba musu, da wanda suke kai yanzu su ma sun yi abin a yaba musu. To amma ka san kaman filin ƙwallo ne, idan ka zuba 11nka na farko suka buga wasa, suka wannan shekara, suka sake tafiya shekara ta biyu, suka je gasar cin ƙwallo na duniya, suka sake dawowa. To idan waɗannan da suka yi maka wasa shekaru 4 ko shekaru 8 da suka wuce su ka sake zuba yanzu, to in aka je na tabbata za a sha kashi. To shi yasa muke so jama'a su fahimci cewa dole ne a saka sabon jini wanda suke da tunani na zamani, kuma suka ɗan samu damar zazzagayawa, suka ga yadda abubuwan nan ake samun ci gaba a wasu ƙasashe, wanda kamar yadda ka faɗa akwai shi a rubuce a takarda kuma akwai shi a aikace. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu ɗora akan waɗannan ayyuka kyawawa da waɗannan gwamnatoci da wanda suke kai yanzu da wanda suka yi a baya suka yi. To amma tunaninmu na matsayin matasa, Kwakwalwar tamu tana ɗan ja sosai, watakila kuma muna da ƙarfi da kuma karsashi, kuma za mu iya zabura mu yi abin da ya kamata a yi shi kuma akan lokacin da ya kamata a yi.
Na'am, to idan muka kalli ɗimbin matsalolin da ke wannan fanni, mu fara da maganan, wato za ka ga cewa ana ganin asibitocin nan mafi rinjaye wato masu marasa lafiya sukan fita ƙasashen ƙetare, wanda idan ka yi lissafin kuɗaɗen da ake fitarwa ko waɗanda gwamnati take ɗaukar nauyi ana fitarwa, ya isa a inganta na cikin gida ta hanyar kawo kayayyakin aikin a riƙa yi a nan, ta yadda mutane za su samu sauƙin al'amura. Shin wani tsari ake da ita a ƙasa wanda zai wadatar da jihar kayan aiki ta yadda kashe kuɗi da ake na fita ɗin nan za a samu sauƙinsa?
To a cikin shika-shikan kiwon lafiya, wannan zai iya kasancewa na biyu ko na uku. Mu a tunaninmu da kuma bincike da kuma tsari da muka sa aka yi mana shi a rubuce, muka yi cikakken bincike. Babban matsalar da take damun ɓangaren lafiya a jihar Kano ba shine kayan aiki, yana ciki amma ba shine na ɗaya ba. Babban abin da yake damun su shine su kansu rashin isassun ma'aikatan kiwon lafiya. Bari in baka misali. Jihar Kano a rubuce, a ƙididdiga da aka yi ta baya-bayan nan, an ce muna da mutum miliyan 13, wasu suna cewa 12, wasu suna cewa 15. To mu ma ɗauka cewa miliyan 12 ne ko miliyan 13. To bisa ƙa'ida akwai abin da ake kira ratio, wato kwatanci. Za a ce ana buƙatar ƙasar da ta ci gaba ana buƙatan kowane mutum 10 ko kowane mutum 20 akwai zama akwai likita guda ɗaya da zai kula da shi. To za ka yi mamaki idan na gaya maka cewa mu miliyan 15 a Kano, ga baki ɗaya likitocin da suke ƙarƙashin ma'aikatan lafiya suke wa gwamnatin jihar Kano aiki ba su haura mutum 300. Ka gaya mun ta yaya waɗannan likitocin, ko mashin ne su, yaya za su iya wadatar da waɗannan mutanen? Sannan a wajen haihuwa muna da aƙalla, in ka ɗauki cikin mutum miliyan 12 ɗin nan, aƙalla mu ɗauki mutum miliyan 7 a ce mata ne. Kuma cikin miliyan 7 ɗin nan mu ayyana cewa watakila miliyan 4 daga cikinsu sun kai mizanin aure kuma sun kai mizanin samun haihuwa. To cikin miliyan 4 ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba, a cikin bincike da muka yi, a kowace rana aƙalla ba za ka kasa samun mace miliyan 1 da za ta haihu ba. To amma ka san yawan ungozomomi da muke da su yanzu a jihar Kano? Gaba ɗaya muna da ungozomomi 700 ne da 31. To ka gaya mun wani irin sihiri za a yi wanda mutum 731 za ta iya karɓar haihuwa ko da 10,000 ne a rana, ko 1,000 ce ma. Shi sa in ka shiga aiki a asibiti za ka gansu sun wahala, kuma babu cikakkiyar kulawa na yadda za su sami albashinsu ya wadatar da su daidai gwargwadon irin aikin da suke yi. Idan ka ɗauki wajen haihuwa misali na mata, a cikin kowace mata guda 100,000 da suka haihu, ana samun mace 1,025 da suke mutuwa. Idan ka ɗauki haihuwa a cikin kowane yaro da aka haifa guda 1,000 wanda aka haife shi da rai, ba ya zo ba rai ba, ana samun yara guda 91 da suke rasuwa.
Iyayen da 'ya'yan dukkaninsu.
Yawwa, to saboda babu waɗanda za su kula da su yadda ya kamata. To idan ka ɗauki wannan misali na ma'aikata, sai ka ga me ya sa aka samu wannan gibi na su waɗanda aka ɗauka ɗin. Na farko dai, kamar yadda na yi bayani, za ka haɗa shi harkar ilimi, tunda ai shi likitanci da harkar nas, masu kula da jinya, da harkar ungozoma ba a yi musu haye, sai an je an samu lokaci an koya, kuma sai an ci jarabawa, sannan kuma a ɗauki wani lokaci a fito a zo a fara gwaji wanda ake kira housemanship, sannan daga nan su fara gogewa su shiga specialization. To wannan yana ɗaukar lokaci. Saboda haka mu tsarin da muka fito da shi shine za mu tabbatar da cewa an samu gurabe wanda za a yara da za su tafi a harkan karatun medicine, mun ba da mahimmanci akan waɗannan su tafi, musamman mata, musamman mata. Kuma wani abu da zai baka mamaki shine shi harkar kamar nas da ungozoma, wato kashi 90% ba karatu ne na turanci ba, a'a, skill ne, wato abu ne na aikin hannu ne, iyawa ne, yau da gobe ne, kamar mai saƙa hula ne ko mai saƙa taburma ko mai saƙa mahuci. Saboda haka In kai tafiya yanzu, Allah ya bani dama na ɗan jejje wasu ƙasashe da dama. In ka je wasu ƙasashen da ba a jin Turanci, misali India, wanda yanzu ita ce kusan kan gaba akan medical tourism, su ake tafiya ake zuwa a ɗebi kuɗi a tafi ƙasashen su a kai musu domin a sami aiki da kuma kayan aiki da likitoci da suka ƙware. Kashi 95% na waɗannan nurses da suke kula da kai da ma wasu likitocin da yaren Indiyanci suke aiki, da yaren Indiyanci suke rubutu. In ka je Cairo, Alkahira, kashi 95% na nurses da midwives, ungozoma, da Larabci suke magana. Sai dai kai da ka zo daga wata ƙasa ne za a ɗan samo mace ɗaya ko mace biyu mai kula da kai wadda za ta ɗan ji Turanci, shi ma Turancin garma garma ne. To mu tsarin da muka fito da shi shine cewa meye dalilin da zai sa matanmu wadda za ta iya haddace Suratul Baƙara, ta haddace Suratul Ali Imran, ta haddace Suratul Yusufa, a ce domin ba za ta iya karatu da rubutu da Turanci ba, ba za a ɗauke ta aikin nas ba ko ba za a ɗauke ta aikin ungozoma ba? Sai muka fito da tsari, muka zaɓo profesoshi da likitoci, muka haɗa su, suka fassara mana jadawalin aikin ungozoma da aikin nas cikin harshen Hausa. Yadda za mu ɗauko mata wadda suke suna da aure ko zawarawa ko waɗanda mazajensu suka mutu, sai mu buɗe musu wani ɓangare a makarantar nas da makarantar aikin koyon ungozoma wanda za a koya musu wannan aikin da harshen Hausa. Ba ma buƙatar su tafi wata jiha su je su yi aiki a ce a'a, ba a accredited ɗinsu ba ko ba a yadda da wannan abin nasu ba. A'a, mu za mu tabbatar mun saka standardization a nan wanda za a tabbatar sun iya wannan aikin. Bari in baka misali, in aka shiga ɗakin tiyata, aikin nurse, likita zai ce, "Talatu, ba ni almakashi," da Turanci zai faɗa. In ya gaya wa wadda take jin Hausa, ba ta san almakashi ba? In ya ce, "Miƙo min allura," in ya ce, "Ba ni auduga," in ya ce, "Riƙe min wannan, juya min bayansa," duk ba za ta iya ba? To me zai sa saboda ba za ta iya jin Turanci ba za a yanke mata wannan dama da take da shi da Allah Ubangiji ya bata?
Amma kun yi la'akari da cewa a bisa tsarin dokan ƙasa, kafin mutum ya samu izini na taɓa mara lafiya, wataƙila har sai ya bi wasu ƙa'idoji da certificate ɗin da aka yi accrediting, ma'ana aka ba da shaida cewa za a yi, sannan yake da izinin taɓa mara
Ai ka san ita gwamnati ita ce mai ƙwato wa al'umma 'yanci. Duk inda za mu shiga mu fita, shi sa ka san ne maka shimfiɗa na ce maka ko ba za su iya aiki a wata jiha ba, gwamnan jihar Kano yana da majalisarsa kuma yana da doka. Yanzu akwai dokar da gwamna zai sa a Kano wanda kana fita daga cikin jihar Kano ta sauka da kanka. Amma akwai dokar kuma da in ka shiga cikin jihar Kano tana kanka.
Wato za ku jagoranci canja wasu dokoki domin
Ai muhimmancin shugaba kenan, ya hango wa al'ummarsa wani alheri, kuma idan za a yi musu ƙarfa-ƙarfa ya je duk yadda zai ya buga, ya cakuɗa, ya shiga ya fita, ya ga ya samu musu wannan 'yanci.
To a baya an yi maganan wani tsari da gwamnatin baya ta taɓa fito da shi na ɗiban wato waɗanda suka fito daga jami'a a kai su manyan makarantu a ƙasashen waje domin su koyo aikin likita, ko kuma waɗanda suka fito tun daga matakin sakandare, wanda wani lokacin soja kenan aka yi wannan. Da ƙarshe da aka farar hula suka karɓi mulki sai aka dakatar. Waɗanda suke can ma aka kasa biyan kuɗaɗen da aka aika. Shin a dabarun da kuke tunanin cewa likitoci 300 da ake da su, tunda in kai la'akari da cewa a nan likitocin da muke da su ne suke tafiya saboda rashin kyakkyawan yanayin al'amuran aikin da kuma biyan albashi na su likitocin nan. Shin kowane tsari za ku ɓullo da shi, za a ɗibi mutane ne a fitar da su kamar yadda aka yi a baya, wanda shi ya haifar da likitoci 300 nan ma da kake faɗa, ko ko a'a za a kalli matsalolin da ke tattare da aikin kamar irin su yajin aiki ɗin nan da ke cutar da al'umma, a magance su, kuma cikin gida a samar da likitocin?
Wato in ka duba ko a cikin gidanka, duk lokacin da kake da walwala ta samu a cikin aljihunka, ka zo Freedom Radio an baka albashinka akan lokaci, kuma albashin nan naka ya isa ka biya bukatunka da suke damunka, manya-manyan matsaloli, ba za a ce sun biya maka dukkanin bukatunka ba. To in ka koma gida kana cikin walwala, iyalinka ma za su kasance cikin walwala. To amma abin takaici shine Da malaman makaranta da malaman asibiti, duk lokacin da ka ji an tashi rigima, akan haƙƙinsu ake rigima. Kuma haƙƙin nan nasu wanda bai ma taka kara ya karya ba. Saboda haka maganan horar da su likitoci za mu duba shi ne ta fanni biyu. Akwai abubuwan da a cikin gida muna da wannan capability, akwai wannan damar, akwai wannan gogewar da za su iya yi. Akwai kuma wanda misali yanzu bari in baka misali, ɗaya daga cikin wanda muka karatu tare da shi, wanda shi ne na tafi engineering, shi ya tafi likita, karatun likita, Dr. Nasiru Jinjiri. Ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, a duniya ma muna tutiya da shi, saboda yadda ka san za ka buɗe magana jari ka karanta feji na ɗaya zuwa feji na ƙarshe, haka yake buɗe ƙwaƙwalwa ya karanta ta, kuma ya haɗa ta ya rufe ta, kuma mutum ya tashi cikin ikon Allah. To yanzu irin ƙoƙarin da Malam Dr. Nasiru Jinjiri shine na ɗebo wasu yara, domin shi yanzu a Sokoto yake. Idan akwai haɗari da aka yi a Kano ko a Maiduguri, sai ya shigo mota in ba jirgi ya taho domin ya je, kafin a zo a yi wannan watakila rai ya halinsa. To akwai irinsu irinsu wanda za su koyar da ƙananan likitoci a gida. Akwai kuma wani koyarwar da ba zai yiwu ba, dole sai an samu an je an yi crash program a waje. Akwai kuma wanda za a ɗauki na dogon lokaci, wato tsari ne muna da shi daki-daki, na gajeren zango da na matsakaicin zango da kuma na dogon zango.
Masu sauraro, kada ku sha'afa, kuna sauraron gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a a cikin shiri na musamman, inda a yau muke karɓan babban baƙuncin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDM wanda ake wa laƙabi da Torchlight, kuma wanda yake jagorancin jam'iyyar a matsayin ɗan takara, Injiniya Bashir Ishaq Bashir. Kamar yadda kuka ji, inda muke ci gaba daga inda muka tsaya a tattauna da muka taɓa yi a baya dangane da manufofi da aikace-aikacen da yake ganin in Allah ya ara masa rana na dafe buzun mulki na lamba 1 a jihar Kano, zai wato fito da su domin amfanin al'umma, wanda a yau ya fara bayanai akan maganar lafiya, musamman ma abin da ya shafi ƙaranci na likitoci, wanda shine ususan matsaloli, wanda yake magana cewa a jihar Kano kaf faɗinta bai wuce likitoci 300 ba, ga kuma maganar unguwar zoma ba su gaza wato 731 ba, wanda kuma ya faɗi manufofin da za a bi da hanyoyin da za a bi domin ganin an samar da a ƙarin likitoci da kuma unguwar zoma domin duba lafiyar al'umma. To a Injiniya Bashir Ishaq Bashir, idan Allah ya ara maka rana, akwai batutuwar abin da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya, shine maganar harkar noma. Musamman jihar Kano a matsayinta na cibiya na kasuwanci da kuma al'amuran noma. Abubuwa da yawa da ake tutiya a ƙasar nan, ana ganin cewa arewacin Najeriya mun zama kamar tamkar ci ma zaune.
To kafin ka dire, kai min afuwa na katse ka.
Na'am. Na'am.
Ka san na gaya maka na ce akwai shika-shikan wannan harkar lafiya.
Na'am.
To yanzu mun yi kawai Mun yi guda ɗaya ne kawai.
Ba mu kammala. To na'am.
Yawwa, to ginshiki na biyu, zan zo kan waccan tambayar taka.
Na'am. Na'am.
Shine kayan aikin. Kayan aikin nan ina tabbatar maka da cewa babu wani siddabaru a cikinsu. A cikin wata 6 da samun gwamnati, za mu iya tabbatar da cewa aƙalla, aƙalla ba ƙasar ba, asibitin Murtala, asibitin Nasarawa, Sheikh Jidda, aƙalla waɗannan guda uku na cikin birni ɗin nan, za mu mai da su asibitin da ko ina ka taka a duniya, kayan da za ka samu na aiki a America, da wanda za ka samu a Ingila, da wanda za ka samu a India, da wanda za ka samu a Egypt, su za ka shiga asibitin Murtala ka same su.
Ma'ana an ɗaga likafar daraja.
Babu wani siddabaru, za mu yi aiki babu dare babu rana, mu tabbatar da wannan kayan aikin sun samu.
To kafin likitocin namu su koyi da kayan aikin, za a shigo da likitoci ne daga waje?
Na'am. Yau sati na 5 da dawowa daga tafiye-tafiye da na zagaya, na zagaya Egypt, na je China, na je India, kuma mun zauna da manya-manyan mutane da suke da asibitoci irin wannan. Ɗaya daga cikin asibitin da na je shine asibiti a Hyderabad da ake kiran shi Yashoda Hospital. Na zauna da mai asibitin nan lokacin da ya fara wannan asibitin shekara 25 da suka wuce, kamar shagon aski ne, likita ne. Amma yanzu asibitinsa guda ɗaya kaɗai Yana da likitoci 1,500 a ƙarƙashinsa suke aiki, kuma kowanne ƙwararre ne.
Asibiti ɗaya.
Asibiti ɗaya.
Ana maganar jihar Kano gaba ɗayansa wuce Likitoci 300.
Mu muna da 300. Kuma in ka shiga za a duba ka, duk abin da yake damunka cikin awa 2 za a iya maka test, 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 test sun kai guda 25. Wanda a nan ɗaya daga cikin wannan test ɗin in aka yi maka ita sai ka yi kwana 3 kafin a samu result. Saboda haka mun yi magana da waɗannan mutane kuma a shirye suke su zo su taimaka mana, domin su a wajen su ƙari ne. Duk mutumin da ka zo, kamar ɗalibi ne wanda zai je ya zauna a wajen malami. Duk abin da ɗalibi ya je biya a wajen malami bai faɗi ba, domin gaba zai ɗiba. Za ka yar a baya ne ka ɗiba a gaba. Saboda haka muna da wannan tsari na za mu ɗebi wasu likitocin su je su crash program a can su koyi wasu abubuwa. Sannan za mu ɗauko, idan aka ce wannan likita yana da ƙwarewa a wani fanni wanda mu nan ba mu da shi, ko naira miliyan nawa za mu biya shi, za mu ɗauko shi, mu ba shi gida, mu ba shi mota, mu ba shi direba, mu ba shi tsaro, sannan mu ɗebo yaranmu su wawashe ilimin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa.
Ana maganan rukuna. Yanzu mun taɓa maganar likitoci da kuma maganar kayan aiki, sai me?
To, daga gaba in ka gama wannan, Kano an san ta harkar kasuwanci. Wani tsari da muke so mu gwada shi, wanda ake kira kamar pilot program, shine za mu ɗauki asibiti guda ɗaya ya zama mana zakaran gwajin dafi. Haka ake cewa ko? Wannan asibiti in muka dube shi, sai an tsaya an saka ƙwararru da za su duba su ga wannan asibiti za mu iya fara wannan gwaji da shi. Yanzu a Kano muna da likitoci aƙalla wanda sun iya dashen ƙoda. Haka ne? Akwai wanda suna aikin zuciya, akwai wanda suna harkan ƙwaƙwalwa, akwai wanda general ne ko harkar haihuwa da sauransu. To sai mu ɗauki asibiti guda ɗaya, sai gwamnati ta sayo duk kayan da yake buƙata wanda za a mai da shi asibiti na ku zo mu gani, asibitin a faɗa a ko'ina, sai a zuba. An tabbatar da wannan. Sai mu gayyaci likitoci da suka goge guda biyu, guda uku. Domin abin da nake son tabbatar maka da cewa yanzu shine, saboda rashin gamsuwa da albashi da likitoci suke samu, kashi 80% na likitocin da suke wa gwamnati aiki kuma suna da asibitocinsu a gefe, wanda sai sun tashi daga nan za su je su yi domin su ɗan samu abin da za su ƙara rufa kansu asiri. To irin waɗannan likitoci, maimakon a ringa yin a sha ruwan tsuntsaye, za mu dubo su, mu tsamo su: wane, eh, kana da sha'awar ka ci gaba da aikin gwamnati ko baka da sha'awa? In ya ce shi yana son zai aikin gwamnati, to zai ci gaba da aikin gwamnati. To amma ga wani tsari da muke da shi, da gwamnati za ta sai da hannun jari na wannan asibiti, ta riƙe kashi 40, kashi 60 kuma likitoci 'yan asalin jihar Kano mu sayar musu da wannan. Kuma wani abin albishir da nke son gaya maka, ba ma buƙatan ko kwabo daga hannun wannan likitocin da za mu sayar musu, domin wannan dukiyar su ce. Amma akwai tsari da muka yi ta hanyar banki wanda babu riba a ciki. Za mu ba su abin nan a tsara shi shekara 25, shekara 30. Su zo wannan asibiti nasu ne, mu ɗebo nurses wanda su ma za a gogar da su, su ma a zo a zuba su, a ɗebo ma'aikatan laboratory, a ɗebo pharmacist, har leburori, sai a sayan musu da wannan, sai a saka board of trustee da zai kula da wannan tafi da wannan abu. Sai ya zama wannan abun za a fito da gasa tsakanin asibitin gwamnati da kuma asibitin kuɗi.
Ka ce ba a buƙatar ko kwabansu.
Na'am.
Aikin da za su yi ne zuwa wani shekaru zai kasance suna da wato abin da ake cewa hannu a cikin mallakar
Wato akwai abin da ake kira sweat equity da Turanci. Yanzu idan na kafa kamfani ko kuma ina son kafa kamfani, sai na zo na fara rubuce-rubuce da tunanina da ilimina, na rubuta kaza ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, amma ba da ko kwabo. Rashin kuɗin nan bai kamata ya zama min wani kadangaren bakin tulu da zai hana samun nasarar wannan abu ba. Sai na zo, kai Abubakar General, kana da miliyan 10. Wannan wanda yake rikodin a cikin studio, malamin nan, shi yana da miliyan 2. Wani sirikinka yana da 500,000. Sai mu kawo su, sai mu ce to shikenan, kamfanin nan 100% kuɗinsa miliyan 100 ne. Ni da nake da wannan idea, nake da wannan fikira ta wannan abun, ba da ko kwabo. Saboda haka, amma wannan tunanina da basirata za a yi mata kuɗi. Sai a ce kuɗin nan ya tashi akan miliyan 5. Saboda haka sai a bani wannan kaso ko hannun jari domin wannan basira tawa. Saboda haka wannan basira tasu da za su sa a ciki, ita za a yi tsari wanda duk shekara za a duba a ga cewa Asibitin nan ya samu kuɗi, maimakon gwamnati ringa ɗaukan kuɗi fa kullum tana bayarwa, ana cewa ba a ganin wannan abu. Amma yanzu idan ka ɗauko likita, ka ɗauko nurse, ka ɗauko pharmacist, ka ce wannan asibitin naka ne, kana gaya mun ba zai kwana yana aiki ba? To yayin da aka zo aka yi wannan, sai a fito da tsari. Muna da masana akan harkan irin wannan da muka ɗauko su, suna cikin team ɗinmu. Kamar yadda na gaya maka a baya, mu tafiya muke yi ta ilimi kuma ta masana. Saboda haka za su tsara cewa to a shekara 2 ko shekara 3 muna sa ran asibitin nan ma ba zai ci riba ba. To mun yarda da wannan. Amma a shekara ta 5 ya fara cin riba. Saboda haka gwamnatin jihar Kano za ta fara samun kuɗin shiga daga wannan. Su kuma a ciki za a fitar musu wani abu banda albashinsu da zai zama. To in hikimar wannan shine za ka samu likita miloniya, za ka samu nurse miloniya, za ka samu pharmacist miloniya, za ka samu lab technician miloniya. Su kuma suna da wanda suke ƙarƙashin su, kuma su ma za su ɗebo wasu. Saboda haka arziki ya shiga hannun jama'a, kuma za su bazama suna nemo marasa lafiya daga wasu jihohi. Yayin da wasu za su taho, ka maimakon ka ɗauki kuɗi ka tafi India, in ka je can sai ka biya kuɗin jirgi, sai ka biya kuɗin hotel, sai ka biya kuɗin abinci, sai ka sai magani a wajensu. Saboda haka duk wannan maimakon a wancan tafiya, wanda duk zai taho daga Lagos ne, daga Ogun ne, daga Port Harcourt ne, daga Maiduguri ne, daga Yamai ne a Niger, duk za su zo Kano. In sun zo za su ci abinci, za su shigo su biya kuɗin mota, za su sallah, za su sai ruwa, za su sai sabulu, za su sai gishiri, duk irin waɗannan abubuwa. Saboda haka arziki zai haɓaka. So Kano za ta zama wata cibiya ta harkar kula da lafiya, wanda kuma mutane za su zo, in sun zo za su yi tafiya, kuma za su shiga kasuwar Sabon Gari, su shiga Kantin Kwari, su sai atamfa, su sai zani, su sai shinkafa in za su koma. To kaga arziki ya haɓaka, ka motsa ruhin kasuwanci da aka san Kano a kai.
Akwai abin da zai iya zama watakila babbar barazana wajen cimma wannan manufa, shine yanayin na'urorin da ake aiki da su ba sa buƙatar ɗauke wuta. Najeriya kuma ƙasa ce wacce ɗauke wuta ya zama ruwan dare. Shin wani ƙarfin wuta za a tabbatar a wannan tsari sabo, wanda za a iya cewa program da ake so a cimma matsalar misali ya yiwu bayan babu wutar lantarki?
To, ka san ita wutar lantarki, kamar da na gaya maka, abin da kaɗai ya hana a yi ta shine rashin samun shugaban da ya san menene harkar wuta kuma yake da jajircewar samar da ita. In baka manta ba, a hira da muka yi da kai ta farko, na gaya maka cewa akwai tsari da muka yi na ba da wutar lantarki wanda akwai na gajeren zango, a cikin wata 6 za a samar da wuta. Wannan asibitoci sun faɗa cikin wannan gajeren zango na cikin wata 6. Akwai na matsakaicin zango wanda shi kuma a cikin wata 12 za a samar da su, wanda masana'antu suna cikinsa. Sannan kuma akwai na dogon zango wanda a cikin wata 24 zuwa sama, wanda shi kuma wannan zai zama na gama gari. Saboda haka dama ai ba za ka yi tuwo tuya ka manta da albasa ba. Banda ma wuta ta ba waɗannan ayyuka, ina son gaya maka kamar irin mashin mashin na MRI da wanda ake yi na scanning da wanda ake na CT scan da sauransu, makamanta makamantan irin wannan, wanda ana samun su daga Germany, wasu ana samun su daga America. Akwai mutanen GE, mun yi magana da su. Akwai mutanen Siemens, mun yi magana da su. Su ma akwai technicians da za a koyar da su gyaran su, domin duk wata 3 sai ka yi service ɗinsu, kuma service ɗin nasu yana ɗaukan sati 2, sati 3. Saboda haka idan ka sai ka yi wani tsari na musamman, idan MRI machine kake da shi misali a Murtala Hospital, asibitin Murtala, to bai kamata ka samu guda ɗaya ko guda biyu ba, sai ka samu guda uku. Saboda yayin da aka zo za a yi sabis na ɗaya, na biyu da na uku suna aiki. Yayin da za a yi sabis na biyu, an yi sabis na ɗaya ya maye gurbin na biyu. Ina fata ka gane. Wannan abu ne da ba su dabar ba ne, abu ne a kimiyyance da kuma fasahance.
To wannan amma ba zai zama a rubuce ba, ma'ana zai yiwu a aikace, dan ka san matsalar Najeriya baya wuce haka.
To Malam Abubakar, ka san kamar yadda na sake gaya maka, shi irin waɗannan abubuwa na shugabanci, jama'a suna sauraron kalami da kuma su kalli siffar mutum. Dan idan Bahaushe ce, in mutum ya ce zai baka riga, to ka dubi ta wuyansa. Waɗannan abubuwa da nake gaya maka, ni a matsayina na injiniya da kuma waɗanda muke tare da su wanda sun goge a wannan fage, wallahi kula ne aka ce mana kuma muka ce cas. Abu ne wanda in an yi shi a wata ƙasa, ba wani dalilin da zai hana a A yi shi a wannan ƙasar.
To ka san akwai wanda za ka ga suna wato zagon ƙasa ga duk wani kyakkyawan tsari da ake. Shin takalmin ƙarfe kai ma za ka sa a salon shugabancinka?
To, takalmin ƙarfe, wannan wata magana ce, Abubakar, da ba zan so na ce komai a kanta ba. Domin mu, kamar da na gaya maka, mulki muke so mu yi na adalci. Mutanen Kano, abin da muka imani shine babu mutane da suke son shugabanni irin mutanen Kano. Ba mutanen da suke wa shugabanninsu addu'a irin mutanen Kano. Ba mutanen da suke kare shugabanninsu irin mutanen Kano. Allah ji kan sarkin Kano Ado Bayero, ka duba yadda jama'a suke yi a kansa. Kuma ka duba wannan sarkin da ya zo, irin wannan halin da muka samu kai, irin addu'o'i da ake musu. To abin da mutanen Kano suke so ba ma mai takalmin ƙarfe ko mai takalmin katako ba shi ba ne. Amma abin da suke buƙata shine su ga shugaba adali wanda in ya ce eh eh ne, in ya ce a'a a'a ne. Su za su zo su kare shi, su za su taimaka masa. In suka ga mai zagon ƙasa ma, su za su yi maganin wannan mai zagon ƙasa.
To injiniya, ka san abubuwan da yawa kuma lokaci na tafiya. Ban sani ba ko ka kammala magana akan lafiya domin mu shiga maganan al'amuran da ya shafi noma.
To a cikin wannan abin da muka sake tsarawa shine ƙasashen da suka ci gaba suna da wani tsari na emergency medical care, wato ba da kiwon lafiya na gaggawa. Yanzu misali a haɗari, ko mace zo haihuwa, ko ɓari, ko wani haɗari na cikin gida, mutum ya sauko da ƙafar bene ya faɗi ya fasa kansa. To mun yi tsarin za mu kawo motoci na zamani wanda ake kira ambulance. Ba kawai wanda za ta ɗauko mutum ba, a'a, wanda ambulance nan aka ɗauko mutum za a iya ba mutum kiwon lafiya na gaggawa ko agaji na gaggawa kafin a kai shi asibiti. To mun yi shirin wata 6 da fara gwamnatinmu za mu tabbatar da cewa an kawo waɗannan motoci, kuma za a ajiye su, kuma kowannensu zai zama yana an haɗa shi da rediyo da communication center wanda akwai number waya da za a buga, kuma wanda za a je a ɗauko ka wannan kyauta ne in aka yi haɗari ko haihuwa ko wata rashin lafiya wadda ta zama ta cikin ana buƙatar agajin gaggawa, in aka buga waya. Yanzu zan baka misalin ƙasar Dubai. A duk cikin inda kake a cikin Dubai, idan aka samu case ɗin emergency, response time, wato lokacin da zai ɗauki mota ta zo ta sami marar lafiya a duk inda yake, wallahi azim minti 2 ne.
Ta yaya? Saboda akwai watakila mota a kusa da gurin.
An baza su. An baza su, kuma suna da kayan aiki na zamani, kayan aiki na zamani wanda ake kira GPS, Global Positioning System. Kai da kake zaune yanzu a nan, in kai ne kake kula da su, a jikin sikirin ɗin talabijin ɗinka kana ganin su, ga ɗigo-ɗigo yana nuna maka ga mota mai namba kaza tana wajen Goron Dutse. Saboda haka in aka ce maka an samu wani rashin lafiya a Tal'udu, maimakon ka kira na Hotoro, kana da waya dama na Goron Dutse, sai ka buga masa ka ce karasa. In ya je ya ɗauko shi, shikenan ya garzayo. Sannan kuma a cikin ta dama akwai likita, akwai masu kula da lafiya na aikin gaggawa, sannan akwai iskar oxygen wadda za a sa mutum a ciki, sannan akwai ruwa, akwai allurai da magunguna dai na wanda duk wanda ya samu kansa a cikin wannan hali za a yi masa. Babu dalilin da zai sa al'ummar mu su shiga cikin halin ni'yasu, halin kaka na kayi. Kuma muna da wannan.
Amma an yi la'akari da girman Kano, musamman in ka ce a cikin birni za ka yi, mutanen ƙauyuka, karkara, su kuma ya za a yi da su?
To ai shi mutumin karkara da mutumin birni, mu abin da muka ɗauka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Manya-manyan asibitocin nan da muka ce za mu yi musu wannan gyara a nan, haka asibitocin karkara wanda ake kira primary health care, su ma za mu ba su kayan aiki daidai da matsayinsu. Wanda abin da ya faru a can, in kana da ambulance, misali yanzu ka ɗauki garin Wudil, in ka saka ambulance guda uku a cikin garin Wudil ko guda huɗu, idan muna son a cikin Kano mu samu response time na in aka kira ambulance zo a cikin minti 5, wanda zai fita ƙauye zaka iya bashi minti 10 ko minti 15, wanda zai wadatar da su. In ya ɗauko shi kawo shi asibitin Wudil, in aikin da za a iya masa a aikin asibitin Wudil da kayan aikin ya wadata, za a iya masa a nan, alhamdulillah. In wanda ba za a yi ba ne, za su tabbatar da cewa sun yi stabilizing ɗin shi, wato an dawo da shi cikin hankalinsa kuma ya samu nutsuwa, baya cikin halin la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Sannan sai a ɗauko shi kuma sai a taho da shi da cikin babban asibiti a cikin birni. Kuma a cikin tsarin da muka yi, banda waɗannan asibitocin ma, wasu asibitoci za mu duba kamar senatorial zones, mu ga su ma a cikin nan mun yi irin wannan katafaren asibitoci da ake samun su a cikin birni, saboda maimakon a ɗauko daga can a taho nan, an matsa da wannan babban asibiti a je kusa da su.
To ka san akwai kuma Tsari na aiki wanda za ga an zo an yi katafaren abu amma an yi watsi da shi. Akwai asibiti na Giginyu da asibitin yara na wajen Zoo Road wanda kusan an ƙi wani abu a kansu. Idan kuka zo, me za a yi da irin
Malam Abubakar, ina ganin duk da farin gemu na, watakila mantuwarka tana da nema ta ɗan fitawa. A cikin hira da muka da kai wancan, na ce maka mu tsarinmu tsari ne na hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ilimi kayan tsuntuwa ne na mumini, duk inda ya gan shi kaɗe shi zai ɗauka, dama nasa ne. To mu abin da muka ƙudiri a zuciya shine duk abin da wata gwamnati ta ɗauko shi wanda dai zai zama alkhairi ga jama'ar jihar Kano, to za mu ci gaba da wannan. Duk kuma wani abu da muka gan shi an yi shi wanda ba zai zama alkhairi a jihar Kano ba, to za mu duba shi mu ga yadda za mu gyara shi ya zama daidai da abin da zai albarkaci jama'a. Saboda haka duk wani abu na alheri da ka gani gwamnatoci da suka yi na da da na yanzu, to mu za mu ɗora a kai.
za a ɗora To kaga yanzu mai sauraro da bai ji ba wancan lokaci, kaga yanzu ai dama dan shi aka yi tambayan dan ya ji.
To wannan yayi daidai.
To ma sauraro, kuna sauraron ɗan takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDM wanda ake wa laƙabi da Torchlight, wanda kuma Injiniya Bashir Ishaq Bashir shine ɗan takarar, kuma muke ci gaba da tattauna daga inda muka faro dangane da ƙudurce-ƙudurce da ayyuka da yake tunanin cewa za a kawo su a zamanance domin inganta wanda ake tare da su a da, da kuma fito da salo da dabaru na watakila zamani wanda yake cewa a matsayinsu na matasa za su iya tabbatar da su. To mu kalli maganan wato gona. Duk dai abin da ake magana an ce rigakafi ya fi magani. Wasu rashin lafiyan da muka tattauna a kai, za ka ga rashin kula da kare aukuwarsu shi ke haifar da a kai ga zuwa asibiti. Amma idan aka bi abin daga tushe, an samu waraka kenan. Ana ganin cewa akwai matsaloli irin na tattalin arziki da mafi yawanci ke haddasa matsaloli irin na rashin lafiya iri-iri, ko rashin wani wadata ya sa mutum ya kasa samun damar da zai je asibiti a kan lokaci saboda ba shi da kuɗin da ma zai ci abinci, balantana ya kula da lafiyarsa. Idan muka kalli jihar Kano a matsayin cibiya na kasuwanci, kuma abin da yake assasa kasuwancin nan shine abin da ya shafi gona. Al'amuran gonan nan a yau kusan in ce kamar an yi watsi da su, tunda maganar man fetur kamar shine a kan gaba dangane da yaya za a riƙe ƙasa. Shin wane dabaru ake da su na ganin an farfaɗo da martaba da darajar jihar Kano a matsayinta na tumbin giwa? Mu fara da maganar al'amuran noma.
Na duke tsohon ciniki. Kowa ya zo duniya kai ya taras. To tsarin da muka yi na harkar noma, ina tabbatar maka da cewa watakila banda gwamnatin Audu Bako da ta wuce, to in Allah ya yarda ba za a samu gwamnatin da za ta yi ba wa gona, aikin gona da kuma manoma mahimmanci fiye da mu ba. Domin yanzu in na tambaye ka kat a cikin ƙananan hukumomin jihar Kano gaba ɗaya, a ina ne za ka je ka tadda talaka yana da babur ko yana da mota ko yana da gida mai bulo da bulo, ko ya je aikin hajji ko yana zuwa aikin umra duk shekara? Za ka iya bani wannan ansar?
A tuni masu sauraro ma watakila sun baka ansa.
To na tabbata za ka same su ne daga Kura zuwa Garin Malam. Saboda me?
Saboda wato abubuwan noman rani da aka fitar a wannan yanki.
To shi ka san shi sa na ce maka ginshiƙin abin da muka ɗora shine da ilimi da noman nan. Idan mutum yana da ilimi kuma yana da sana'a da zai yi, duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ba ta ci gaba ba sai da ta samu ta tanadarwa da jama'a ta abincin da za su ci na shekaru da ko da za ta yi shekara 5 ko shekara 6 tana yaƙi, tana da reserve, abin da ake kira food security, food reserve, wanda za su iya cin abinci ko da ana a matsayin yanayin yaƙi ne. To tsarin da muka shi ne za mu duba harkar noman nan. Harkar noman nan in ka duba tana da gaɓoɓi da yawa. Gaɓa ta farko shine shi kansa manomin gona, akwai abin da ake kira Land Act. Doka ta da muke da ita ta yanzu bata ba wa manomi damar ya mallaki gona kuma gwamnati ta bashi takarda a matsayin wannan gonar tasa za ta iya zama masa a matsayin kadara ba. A'a, gona ce dai kawai zai je ya noma da ita. In ba yi da shi kawai sai dai ya ba da ita haya ya tafi cirani. Wani ya je ya shushana, wani ya je mai gadi, wani ya tireda a Lagos, in aka yi rigima a yanka shi. To.
Mu tsarin da muka fito da shi shine akwai microfinance bank wanda za su kula da harkar noma. Waɗannan bankuna, Ƙananan bankuna.
Wato ƙananan bankuna. Masu kula da sana'o'i.
Yawa, ƙananan sana'o'i. To za su fara daga kan shi kansa iri da za a samarwa manoma, wanda shi kuma wannan iri za mu yi ƙoƙari mu gyara makarantar koyon sana'ar gona ta Audu Bako, wanda za a ba su kuɗi na bincike, domin duk al'ummar da ba ta zama tana bincike, to akwai matsala. Za ka ga dawa irin wadda kake da ita ita ce kawai, amma a waje an samu an yi bincike cewa wannan dawar maimakon te wata 6 za a iya mata wani siddabaru ta dawo ta zama a cikin wata 3 ma ta yi. To za mu ba da wannan dama, gwamnati za ta ware wani kaso ta bawa.
Wato samar da iri kenan.
Yawwa, samar da iri, saboda ai daga nan ake farawa. To idan aka samar da wannan iri, su kuma manoma za a samu musu da jari wanda za su haɗu. Kuma jarin nan ba wai za a kira Malam Idris ko a kira Malam Zubairu a danka masu kuɗi a hannu bane, a'a, za a akwai abin da muke kira cooperative societies. Za mu haɗo kansu, ƙungiyar taimakon kai da kai, sai waɗanda da wane da wane da wane ka san tare kuke, kun fahimci juna, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninku, sai ku haɗa, sai a yi muku rijista, sai ku zo sai a baku. Kuma bashin nan da za a baku, bashi ne da za a baku ba wai da ruwa ba, za a baku bashi ne da za ku karɓo ku siyo wannan iri, ku zo gona a gyara shi. Sannan za mu fito da tsari wanda already mun yi magana, kamar da na ce maka mun yi tafiya zuwa China, akwai kamfanuka guda uku da muka je muka yi magana da su. A shirye suke da in dai za mu ba su wutar lantarki kuma za mu ɗaga musu ƙafa a kan haraji, za su zo su kafa kamfanin da zai mana fito da kayan agricultural implements, wato irin su tantan da garma a cikin kuɗi mai sauƙi, wanda za a zo a ba manoma su yi aiki da shi. Saboda haka idan muka zo daga kan wannan na kayan aiki, babban abin da ya kashe sana'ar noma shine ruguje marketing board da aka yi na ƙasa. Wato marketing board shine
Kamar hukuma mai kula da wato ciniki na kayan gona.
hukuma mai Yawwa, Na kayan gona. To a nan aka yi mana illa a arewa, kuma muka yadda aka tafi da shi, saboda wannan shine yake kawo daidaito. Babu ƙasa a duniya da ba ta bawa ɓangaren gona tallafi. Misali yanzu a America, manomi in ya tashi zai noma, abin da zai kashe, in zai kashe ₦10 ya samu buhun alkama guda ɗaya, to gwamnati za ta ba shi tallafin ₦15. So that yayin da ya wannan yana gamawa, ya tabbatar da cewa a take a wajen ya ma ci ribar ₦5. To mu za mu fito da State Marketing Board wanda shi ne zai kula da saye da sayarwa na kaya, domin yanzu sai wani manomin in ya saya ma kayan da ya noma shi sai ya zama masa jangon.
Ma'ana ba zai daraja ba.
Ba zai daraja Babu wannan.
ba. Kasuwan da za a kai.
To kuma idan ka ɗauki misali yanzu kayan marmari na tumatir, na albasa, na tattasai, na salad da ake yi, ka duba mangwaro, ka duba lemo, dukkanin sun aka yi, sai akwai wani season ko kuma lokaci da in suka wuce ba za a same su ba. Amma duk duniya inda aka ci gaba, in ka zaga za ka je ka samu tumatir, ɗanyen tumatir a kowane, ko da sanyi ko da zafi ko da ruwa ko da damina. To za mu ba wa manoma, mu ƙarfafa su da wannan noman rani. Duka irrigation channels ɗin nan da Audu Bako ya fara su, sai mun zagaya su, mun haɗa su in Allah ya yarda. Kuma yayin da kai wannan, yanzu in kana son ka ci dankalin Turawa a matsayinka na mutumin Kano, sai ka tashi ka je har Jos ka siyo. Mutumin Jos ba zai ɗauko dankalin Turawa ya kawo maka nan ka saya ba. To me dalilin da mutumin Kano zai ɗauki tumatir ko ya ɗauki albasa ko ya ɗauki tattasai ya kai shi kudu, ya yi wahala, wani ya lalace a hanya, a yi haɗarin mota, a yi waye, a yi waye? So tsarin da muka fito da shi shine kowace ƙaramar hukuma akwai irin abin da Allah ya hore mata take da shi. Muna da shi a rubuce, mun yi bincike a kai, mun tabbatar da wannan abin kaza da kaza da kaza in aka yi su a waje a gari kaza shine suke fitowa, kuma a kansu suka goge. Yanzu misali mutanen Kura, zan sake baka misali da su. Idan suka yi tumatir, suka yi albasa, suka yi shinkafa, suka yi waye da sauransu, sai ka zo ka yi wata 'yar ƙaramar kasuwa, sannan a gina 'yan gidaje da baƙin da za su zo su sai wannan kaya, in sun zo dole za su sauka a wannan gidaje.
Mutanen da za a ba wa damar gina waɗannan gidaje su kuma daban ne, ba manoma ba ne. Amma su duk mutumin da zai zo Kura sai ya kwana a wannan gida, ya ba su 1,000 ko 2,000 ko 500, ya samu kuɗin shiga. Sannan in ya zo, Delu mai koko zai saya a wajenta. Madiga mai sai da shinkafa zai ci abinci a wajenta. Malam Ibrahim mai sai da lemo za a sha lemo a wajensa. Sai a zo a siya wannan kaya namu a daraja, domin mu ake buƙatar mu, ba mu ne muke buƙatar su ba. Ka fahimci wannan abu? Sannan idan kuma wani yana da buƙatar ya zo da motarsa daga can, wanda zai zo ya ɗauki kayan nan, to akwai haraji da za mu sa masa, wanda ba matsayinsa na ɗan Kano ba. Ya zo Kano zai zo ya sayi wani kaya, sai zai ba da ɗan wani abu. Saboda mu fa muka zubar da mutuncinmu, shi yasa da ake mana nan lalatar. To idan ka tabbatar yau Kano in aka ce ba za a yau rigima in ta tashi a ƙasar nan kwana 3, kwana 4, kwana 5, in ba a kai kayan miya Lagos ba, tumatirin da za ka sai shi ₦100 sai ka sai shi ₦1,000.
A Lagos.
A Lagos. Na zauna a Lagos shekara 15. Saboda haka mu ne mun bar kari ne tun ran tubani.
Injiniya Bashir Ishaq Bashir, duba da ƙarancin lokacin, watakila ba mu shiga cikin al'amuran siyasa ba, domin duk waɗannan abubuwan da ka lissafo, jagoranci, kyakkyawan shugabanci shine zai iya tabbatar da su. Kuma idan muka dubi yanayi na a yanzu, ƙarfin jam'iyyar ku da sauran jam'iyyu, kana ganin cewa idan aka ɗauki mizani na yaya za a yi mutane hankalinsu ya karkato zuwa jam'iyyar ka ta PDM a nan jihar Kano, wannan aikace-aikacen da kake faɗa domin ka aiwatar da su, ina kuka kai ga watakila kambunku da nauyinku a siyasance da ku kai ga nasara ga jam'iyyar nan manya guda biyu?
To ka san wancan ma ka yi ma wannan tambaya, kuma yanzu ma zan sake mai maka. Akwai hadisi kudusi da Ubangiji yake cewa idan Ubangiji ya so mutum, zai yi shela al'arashi cewa ina son wani, Jibrilu kai ma ka so wani. Mala'ika Jibrilu shi ma zai yi shela ya ce Ubangiji yana son wani, ina son wani, kuma ku so wani. Su kuma za su yi shela a duniya. Sai Allah ya ɗarsa son wannan bawan Allah da yake da niyyar alheri a cikin zukatansu. Kamar da nace maka, Allah muka sa a gaba, kuma jama'a da suke cikin halin ƙaƙanikayi su muke kiransu da su zo su taimaka mana mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am, jam'iyyar PDM a jihar Kano dai an san kai ne ɗan takarar gwamna. Me take yi a sa Najeriya dangane da shugaban ƙasa?
A yanzu jam'iyyar PDM ba mu da ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma kamar yadda ka sake tambata a wancan lokaci, mu jaririyar jam'iyya ce, amma a ƙarancin shekaru, ba a ƙarancin tunani da ƙarancin shiri na jajircewa da kuma tanadi da muka yi wa jama'a na aiki alheri ba.
Ka san jam'iyyu kowa yakan marawa wani ko da bai tsaye da ɗan takara ba.
No.
Domin wannan yakan zama mizanin lissafin mai yin jefa ƙuri'a.
No.
Don fahimtar wanda ake goyawa baya shine wanda nake goya baya har a ƙasa.
No.
Alal misali.
To, ka san yanzu an sha jama'a sun warke. Allah ji Malam Aminu Kano yake cewa an ce Najeriya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Saboda haka mu abin da muke kira shine jama'a su ringa duba ɗan takara. Duk mutumin da suka yi imani a zuciyarsu, suka samu nutsuwa cewa wannan mutum ne na gari da ba zai ci amanarsu ba, da ba zai ci musu dukiya ba, ba zai musu babakere ba, to su tabbatar da cewa wannan mutum shi suka zaɓe shi ko a wace jam'iyya ce. Kuma kamar yadda na gaya maka a wancan lokaci, mu muna kiran jama'a su sa mu a sikeli duk 'yan takarkarun nan, ba wai ni ba. In suka samu nutsuwa a zuciyarsu cewa wannan ɗan takara ya fi ni, wallahi azim ni na fi farin cikin a zaɓi wannan mutumin da ya fi ni, domin alherin da zai kawo wataƙila ya fi nawa.
To masu sauraro, kun ji yadda ta kasance tare da Injiniya Bashir Ishaq Bashir, ɗan takarar gwamna a nan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDM mai alamar wato tocila wanda To take.
Haske maganin duhu ba?
To haske maganin duhu. A madadinsa kuma ban sani ba dai akwai abin da zaka naɗe tabarman shirin kafin wataƙila
To, godiya kawai nake so in yi domin mun fara fita zuwa garuruwa. Ina son in yi godiya ta musamman ga mutanen garin Ɗanbatta. Mun je kuma an karɓe mu, wato abin mamaki shine in ka ga yadda mutane suka ringa tururuwa, kai ka rantse da Allah dama jiran mu ake mu zo.
Saboda haka mun fara wannan gangami na zagayawa. Ina son miƙa gudata ta musamman ga mutanen garin Ɗanbatta. Sun nuna mana halacci kuma sun nuna mana cewa dama mu ake jira.
Masauraro, kafin mu naɗa tabarman shirin, akwai ɗimbin 'yan rakiya, amma za mu ambaci iya waɗanda suka sawaka: Injiniya Ali Abdulsalam da kuma Sani Lawan Adam da Aliyu Abdullahi Sumaila da Comrade Idris Makama da Nuhu Sani Babura da Shehu da Wakiji Kano Municipal Coordinator da kuma Bashir Yakubu Adamu, Nura Lawan Bale Dala Coordinator da kuma Sunusi Garbas Gwale Assistant PRO da Salisu Mukhtar Dambatta Youth Leader da kuma Suleiman Mustapha Gwale da Abdulkarim Madaki da kuma Abdulra'uf Madaki da Nasiru Abdullahi da Mustapha Buhari da Jamilu Shayi da Mu'azu Abubakar Libata da dai ɗimbin abokan rakiya. Lokacin ba zai ba mu dama mu karanto kowa da kowa ba. A madadin su gabaki ɗaya da kuma Aisha Bello Mahmud da tallafin Imran Shehu Taura, Abubakar Muhammad General nake fatan a huta lafiya.
Injiniya Bashir muke fata a kanan ta Dabo.
Karna baki uban mazaje a kanan mu ta Dabo. Injiniya Bashir na PDM sai kayo gwamna. 2015 muna fata kayo mana gwamna. PDM hasken talakawa a kanan mu ta Dabo.
To sai mu ce an gaida Abubakar Muhammad Janar a cikin wato wannan hira ta musamman da ɗan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDM mai alamar.